Wanda na sanar da shugabannin hukumomin tsaro abu waɗanda ya kamata su ɗauki matakin me ya kamata a yi. Kuma bayan awa 3 na sake samun ƙarin bayanai na cewar sun fa ci gaba da kai hare-hare a waɗansu ƙauyuka, suna ƙwace shanu da waɗansu abubuwa waɗanda na samu bayanai na suna yi, musamman wasu garuruwa waɗanda mutanen suka gudu daga garuruwansu, wani gurin suka haye kan dutsuna, tsaunuka ma'ana, wani gurin suka haye wato kan bishiyoyi, domin tsira daga makirci da kuma ayyuka na su waɗannan 'yan ta'adda. To kaga inda a ce an ɗauki matakin amfani da jiragen sama da kuma amfani da wato sojoji da sauran jami'an tsaro ta ƙasa, an kai farmaki ko da na firgitarwa ne ga su waɗannan masu 'yan ta'adda wanda suke taruwa a waɗannan lokuta, tabbas da ba su iya kaiwa ga samun aiwatar da wannan manufar tasu ba.
Yahuza Getso, ga wannan kalami da kai da ke nuna cewar wannan farmaki da aka kai wannan makaranta ta Kebbi, gabanin kai farmakin ka samu rahotannin sirri, kuma har ma ka ankarar da rundunonin tsaro da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, amma ba su yi wani abu akai ba har ta kai an zo an samu wannan nasarar ɗebe ɗalibai. Ko za ka yi mana ƙarin haske kan wannan bayanan sirri da ka samu da kuma wannan mataki da ka ɗauka na ankarar da hukumomin da abin ya shafa?
To gyara dai da zan yi a nan shine ban ayyana cewar ga ofishin da na bawa sako ba. Amma dai na sanar da matakin shugabannin tsaro a sama, a mataki na sama na kaucewa amsa tambayar wane ne wanda na bawa wannan bayani. Amma tabbas tun kimanin ƙarfe 6 na yammaci na samu rahotanni, kuma tare da ɗaukar hoton guraren da abin da ake cewa GP coordinates har kashi 3 na guraren da su waɗannan 'yan ta'adda suke haɗuwa, wanda a cikinsu har da ƙaramar hukumar Danko Wasagu, akwai ƙaramar hukumar Sakaba duka a jihar Kebbi, akwai ƙaramar hukumar Ingaski duka a jihar Kebbi, akwai yankin ƙaramar hukumar Yawuri duka a jihar Kebbi. Sannan akwai wani yanki na ƙaramar hukumar Maru, yankin masarautar Ɗan Sadau, wanda yake makwabtaka da waɗannan ƙananan hukumomi. Sannan akwai yankin ƙaramar hukumar Rijau da ƙaramar hukumar Mashegu da kuma ƙaramar hukumar Mariga, duka a waɗannan a ƙaramar a jihar Niger. Inda waɗannan 'yan ta'adda suke ta taruwa, suke ta taruwa a mabambantan gurare, wanda na sanar da shugabannin hukumomin tsaro abu waɗanda ya kamata su ɗauki matakin me ya kamata a yi. Kuma bayan awa 3 na sake samun ƙarin bayanai na cewar sun fa ci gaba da kai hare-hare a waɗansu ƙauyuka, suna ƙwace shanu da waɗansu abubuwa waɗanda na samu bayanai na suna yi, musamman wasu garuruwa waɗanda mutanen suka gudu daga garuruwansu, wani gurin suka haye kan dutsuna, tsaunuka ma'ana, wani gurin suka haye wato kan bishiyoyi, domin tsira daga makirci da kuma ayyuka na su waɗannan 'yan ta'adda. To kaga inda a ce an ɗauki matakin amfani da jiragen sama da kuma amfani da wato sojoji da sauran jami'an tsaro ta ƙasa, an kai farmaki ko da na firgitarwa ne ga su waɗannan masu 'yan ta'adda wanda suke taruwa a waɗannan lokuta, tabbas da ba su iya kaiwa ga samun aiwatar da wannan manufar tasu ba. Ba ni da tabbacin cewar lallai makarantar suka yi niyyar kaiwa hari ko kuma ga inda suka kai hari. Amma dama wannan wani abu ne da ya zama ɗabi'a ta, wanda su shugabannin hukumomin tsaro ba su taɓa hana ni kaiwa gare su ta hanyar ba su bayanan da ya kamata, ko dare ko rana ko yammaci ko maraice ko wani lokaci mai kama da haka. Ko mun dare nake da bayanan tsaro, ina aika musu kuma suna gani. Wani lokaci suna bani amsar cewar sun gani, wani lokacin sai bayan wani lokaci za su bayyana cewar ba su ga saƙon ba sai daga baya. Ɗan adam jiki da jini. Amma wannan abu ne wanda aka saba. Amma ina da tabbacin cewar wannan abin da ya faru na ɗaukar yara a makarantar garin Maga a ƙaramar hukumar Danko Wasagu, akwai sakaci, akwai nuna halin ko in kula da sauran abubuwa masu kama da haka.
To amma Dr. Yahuza, Lokacin da ka gano su waɗannan 'yan ta'adda suna shishiryawa kuma har daga bisani ka ankarar da jami'an tsaro, shin da ka ankarar da su an yi samu awa nawa kafin kuma daga bisani 'yan bindiga su samu nasarar cimma ɗebe ɗaliban?
Ai wani abu da zai baka mamaki. Lallai tsakanin lokacin da abin ya faru zuwa sanda 'yan ta'addan suka shiga garin zai kai kimanin kusan awa 4 ko kusa da haka. Amma a daidai lokacin da suke
Amma cikin awa hudun ba wani martani daga gare su.
Ai ban ma samu amsa ba sai bayan awa 12 da kai harin, sannan ma na samu amsa cewar an ga saƙona.
To bai amfana komai ba kenan saƙon naka, za a iya cewa?
To ana iya cewa haka. Bayan nan a lokacin da suke cikin garin Magan, akwai mutum biyu daga cikin garin da suka kira ni cewar akwai harbe-harbe a cikin garinsu ko a kusa da garinsu.
Bayan an ɗebe ɗaliban ne ko kuma kafin ɗebe ɗaliban?
Amma dai a daidai lokacin da ake ɗebe ɗaliban. Saboda dalili na shine saƙonni sun bayyana cewar ƙarfe 4 ne da wani abu aka ɗebi ɗalibai na safiya. To a daidai kusan ƙarfe 5 saura wanda ya kira ni yake bani bayani suna jin harbe-harbe tun ɗazu, amma ba su san ko daga ina ne ba. Amma dai akwai alamun kamar cikin garinsu ake shigowa. Amma a wannan lokacin yake tabbatar min da cewar shi yana wata maɓoya inda ban san a ina yake tabbas ba. Kamar yadda mutanen waɗannan yankunan sun saba ya zama musu jini, da zaran sun ji motsi ko sun ji ƙarar wani abu ko harbi ko kuma motsin babura, sukan yi ƙoƙari su bar gidajensu da su da iyalansu. Kamar yadda ita kanta uwar gidan shi mataimakin shugaban wannan makaranta ta bayyana cewar bayan da suka kashe mijinta dole ta fita, yatta ma ta fita, suka tafi suka nemi wani guri maɓoya, kamar yadda ya tabbata daga bayanan da suka fito daga gare ta a bidiyo wanda yake hoto mai motsi wanda yake zagawa a cikin kafafen sadarwa na zamani.
To amma Dr. Yahuza, yanzu masu sauraro za su yi tunanin cewar irin waɗannan bayanai ba yau ne farau ba da ake yawan samun kaji an ce ga farmaki nan za a kawo, za a kawo, za a kawo, amma sai kaga har an zo an cimma abin da za a cimma an gudu ba tare da jami'an tsaro sun zo sun yi wani abin a zo a gani ba. Kana zargin akwai wata manaƙisa ne daga ita da su daga rundunonin tsaron, musamman ma daga shugabancinsu zuwa ƙasa?
Dalilai ne guda shida. Dalili na farko, nuna halin ko in kula da rashin bawa jami'an tsaron kulawar da ta kamata, musamman ganin irin halin da 'yan uwansu wanda suka samu kansu cikin halin cewar ko an yi musu rauni ko an kashe su, iyalansu ba sa samun kulawar da ta kamata, don haka su ma suna taka tsantsan. Dalili na biyu, sau da yawa makaman da ke hannunsu, duk da wancan ba uzuri ba ne. Sau na biyu, sau da yawa makaman da ke hannunsu na hannun 'yan ta'addan ya fi ƙarfin yawan makaman da ke hannun su waɗannan jami'an tsaro waɗanda ake ajiyewa 'yan tsiraru a gurare waɗanda suke masu haɗari. Dalili na uku, matsalar cin hanci da karɓar rashawa da ƙoƙarin azurta kai da aka gaza ɗaukar mataki a kanta. Dalili na huɗu, rashin ɗaukar matakin babu sani babu sabo, abin da ake cewa wato a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Ta yanda kullum ake yi wa jami'an tsaro ƙarin girma a matakai mabambanta ba tare da duba yiwuwar tuhumarsu akan gazawarsu akan guraren da aka tura su aiki, kuma aka ci gaba da samun matsalolin 'yan ta'adda da 'yan bindiga da kuma kashe mutane da sace mutane don kuɗin fansa. Dalili na biyar, gazawar hukumomi a kowane irin mataki na yin haɗaka da yin taho gama domin tunkarar samar da dabara wacce za ta kawo ƙarshen wannan matsala ta hanyar isa gurin waɗanda suke aikata waɗannan laifukan da kuma ba su sharuɗa guda biyu, ko dai ku ajiye makami ko kuma a kashe ku. Domin duk wanda ya ɗauki makamin AK-47 a Najeriya, doka da umarnin shugabanni abin da yake yin an gan shi a kashe shi. Kuma kullum ina faɗa, masu wannan hare-hare ba baƙi ba ne, 'yan Najeriya ne, kashi 99.9 'yan Najeriya ne, kuma sun fito daga mafi yawancin yankunan da suke kaiwa hare-hare ƙasa da murabba'in da bai wuce kilomita 75 zuwa 100 ba.
To Allah ya kiyaye.
Kamar yadda ko ɗazun na faɗa a cikin wannan fira da na yi cewar yankin kewayen inda suke taruwa bai haura murabba'in kilomita 100 ba, amma aka ƙi yin abin da ya kamata har wannan ta faru. Dalili na ƙarshe shine wato shugabanni sun maida Al'amuran tsaro a Najeriya siyasa, kuma sun mai da shi dutse idan ya wuce kanmu ya faɗa kan uban uba. Ai waɗanda suke kai harin ai ba baki ba ne, 'yan Najeriya ne. Na faɗa sama da shekara 17, duk wanda yake kai hari a Najeriya ko yake riƙe da makami, mun san shi, mun san wane ne, mun san inda yake. Babu wani guri da suke ɓoyayyu. Idan a ɓoye suke, me yasa ake samun saƙonnin maganar shashanci irin wanda aka yi a jihar Katsina, wanda ake cewa shashanci, wanda nake wa laƙabi shashanci? Ta ina aka gayyato su? Ta ina suka fito? Ina suka koma suka tafi? Ai ba wani guri suka je ba. Kuma ko da suka zo waɗannan taruka na shashancin da aka yi a ƙananan hukumomi, wasu ƙananan hukumomin jihar Katsina, ai sun zo da kayan sojoji. Daga ina suka samu waɗannan kayan sojoji? Me yasa aka bar su suka koma inda suke? Ya aka ba a ɗauki matakan da suka kamata ba da sauran abubuwa makamantansu? Kuma ga makaman nan kullum suna ƙara fantsama, suna ƙara shiga hannunsu. In akwai wani abu na ƙarshe, lalacewa ɓangaren shari'a, inda aka sha kama wasu da makamai, wasu za su kai makamai, wasu za su kai kayan abinci, wasu za su kai kayan sa, wasu za su kai sauran kayayyaki na buƙatar yau da gobe zuwa ga waɗannan 'yan ta'adda da kuma makamai. Amma ba mu taɓa jin an dawo mana da sakamako, abin da ake cewa wato feedback, na cewar waɗannan da aka kama ga irin hukuncin da aka yanke a kansu, kuma wannan hukuncin ya sa ya zama an yi abin da ake cewa to a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Bala Muhammad Kaura, gwamnan jihar Bauchi, da kuma gwamnan jihar wato Gombe Inuwa, da kuma gwamnan jihar Taraba, a je a koyi da irin abubuwan da suke yi in ba a ga cewar an kawo ƙarshen wannan matsalar da ake fama da ita a jihohin Kano da Katsina da Jigawa da ban da Jigawa, Kano, Katsina, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Neja da sauran makamantansu, da munafuncin da ake yake dunkule a jihar Kaduna ba.